Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wataala da nuna mana wannan rana. Kamar yadda ka sani dai, ko in baka sani ba ka sani yau, ni wato ainihin ɗan ƙungiyar masu sai da waya ne, masu sai da saiwa. Saboda haka kuma a kowane hali ni tsinci kaina ina alfahari da wannan ƙungiya. A matsayina na kwamishinan zaɓe na dindindin na wannan jiha, a wannan ba zai hana ni ba in goyi bayan sana'ata wadda kuma nake alfahari da ita a kowane matsayi na kasance. Ko da ni ne gwamnan jihar Zamfara, in Allah ya yarda, idan wannan ya tashi ina riƙe da wannan matsayi, ya zama wajibi garin in to in zaɓi shugaban da zai jagorance mu a wannan tafiya tamu.
Sana'a waya a ƙaramar hukumar mulkin ka ta Maradun.
A sana'ar waya, alhamdulillah, domin alhaƙiƙanin gaskiya duk wani abu da ka ga na yi har hitowa takara da ni da wani abu duk da ni, alhamdulillahi ta hanyar waya ce. Domin tun da na tashi ni ban san wata sana'a ba in ba sana'a waya ba. Ita na fara kuma ita ni kalfari da ita, kuma har yanzu ina kanta, kuma ita nake yi insha Allah.
A wannan ƙungiya taka, a wannan ƙaramar hukuma mulki taka, shin kana da membobi masu wannan sana'a sun kai nawa?
Ƙwarai, at least lalle ina ganin dai mutumin da yake wannan sana'a zai kai mutum kusan 250 ko zuwa 300. Saboda idan aka ce Union of Communication ya ƙunshi masu sai da waya, masu gyaran waya, masu POS, masu sai da kati da sauransu, duk wani abu da wanda ake communication. Har ku 'yan jarida kuna cikin wannan ƙungiya, ba wai masu sai da waya ɗaya ba. Na'am.
Wani ƙalubale wannan sana'a take da shi?
Eh, wannan sana'a, ka san duk abin da yake da nasarori to shi kuma dole sai ya samu ƙalubale. To zahirin gaskiya wannan sana'a tana da ƙalubale mai ɗimbin yawa, musamman mu masu sai da ita. Saboda wani lokaci za ka ga mutum ya sai waya wadda in an yi unhwani da ita, to ko da zai sayan ta sai ya kasance ta wani ce an kasa ta an kawo mashi. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Shi yasa muke kira ga duk waɗanda suke saye da sayarwa waya su tabbatar da idan aka kai masu waya su tabbatar da sun mai ita ce ya kai masu. Ta ya za a gane mai ita ce? Ya je da kwalinta, sannan kuma su tabbatar da cewa wannan IMEI number ta ce a jikin kwalin. Domin wani yana iya zuwa da kwalin wata wanda ba ita ba, ko da za a zo sai ya zan wannan kwalin ba nata ba ne, ya je wani wuri ya samo shi. To irin haka ne idan aka samu aka yi rashin sa'a ta sata ce aka yi tracking, to mutum sai ya bayan wata kaza da sai da waya ya mance, sai ya ga jami'an tsaro sun zagaye gidan shi. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne.
Idan ɗaya daga cikin mambobinku ya samu wata matsala ta karya arziki ko kuma jarabawa ta jami'an tsaro, shi a ƙungiyance akwai wani abu da aka yi mishi?
Alhamdulillah, akwai abubuwa taimakon da ake yi na wannan ƙungiya tamu idan mutum ya samu jarabawa ko irin wannan matsala ta faɗa mashi ta aka kama shi ko aka kama shi ya sai wayar sata, akwai taimakon da aka yi na bin hanyoyi ta yadda za a yi a ga an taimake shi, ko kuma idan ya samu karayar arziki akan yi contribution ko kuma a je a zuwa ga wato ainihin jami'an gwamnati da kokon mu na neman taimako. Kamar lokacin da aka sace mutanenmu na Bebeji, kaga mun iya kawai mu shiga nan mu shiga nan har muka samu muka ga an haɗa sama da naira miliyan 20 aka je aka karɓo su. Kaga in babu haɗin kai waɗannan mutanen da Allah ɗaya san iyaka halin da za su kasance ciki. To kira na ga matasa tsakani da Allah su tashi tsaye da harkar sana'a, domin sana'a tana da matuƙar muhimmanci. Nan da ka gani a matsayina na kwamishinan dindindin, har yanzu ina zuwa kasuwa in zo in zauna shagona in tsare kayana, kuma a zo a saye in sayar. Kuma kowane lokaci akwai wanda suke ganin ya za a yi a ce wai gani kwamishina kuma ina sana'a. Ni kuma na san muhimmancin da aka gare ta, shi yasa a koda yaushe nake alfahari da ita. Wannan shine saƙona ga matasa, a tashi a yi tsaye a riƙa sana'a. Duk wani matsayi da kake ganin ka kama, sana'a tana da matuƙar muhimmanci a rayuwa.